Danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. 'Yan bindiga sun kai sabon hari a jihar Zamfara. 'Yan sanda sun tarwatsa gangamin 'yan adawa a Accra da ke Ghana. Sannan kuma za ku ji yadda kallon fina-finan Indiya yake ɗaukewa mata hankali musamman a Najeriya. Idan muka koma fagen nishaɗi kuma, yau ma za ku ji mu ɗauke da sabon labari na nishaɗi wanda zai ba ku dariya. Duka-duka a cikin wannan shiri namu na yau. Kada ku manta da danna wannan channel tamu subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Ni ne naku kamar kullum, Abba Effects, nake cewa ku biyo mu. 'Yan bindiga sun kai sabon hari a jihar Zamfara. Wani sabon hari da 'yan bindiga suka kai a daren ranar Laraba a ƙaramar hukumar Bungudu ta jihar Zamfara ya kai ga asarar rai da dukiyoyi da dama. Tun a daren ranar Laraba ne wasu 'yan bindiga suka kai farmaki a ƙauyukan Gada da Kararka a ƙaramar hukumar Bungudu ta jihar Zamfara. 'Yan bindigar dai sun ɗauki tsawon lokaci suna harbe-harbe don razanar da jama'ar yankin. Wani mutum da ya tabbatarwa da Muryar Amurka aukuwar lamarin ya kuma buƙaci a sake sunan shi ya ce, tun a jiya da tsakar dare misalin ƙarfe 1 saura na dare aka buga musu waya da cewar 'yan bindiga sun isa ƙauyen Gidan Daji, sun kuma tarkata shanaye da sauran dabbobi har zuwa sauran ƙauyuka da suke makwabtaka da su. Rahotanni sun ce maharan dai sun ɗauki lokaci mai tsawo suna harbe-harbe, lamarin da ya sa mutane suka bar ƙauyukan don nemo kuɓutar da rayuwarsu. Daga baya 'yan bindigan sun isa ƙauyen Gaɗa, nan suka sake kwashe shanu, daga nan suka wuce garin da ake kira Dabar Maradun, nan ma suka kwashi dabbobin jama'a. A cewar malamin, wannan lamari ya zama ruwan dare wanda duk bayan kwana 2 ana samun aukuwar wannan aikin ta'addanci, har ma a yanzu ana iya cewa abin ya zama jiki. Tun da tsakar dare ake ta buɗe wuta a tsakanin 'yan bindigan da wasu mayaƙan garin masu kare kai har zuwa wayewar garin ranar Alhamis. Sun sanar da mahukunta halin da ake ciki kuma an tura jami'an tsaro don kai ƙarshen matsalar. Da fatan Allah ya ci gaba da kare 'yan uwa musulmi a duk inda suke. Amin summa amin. 'Yan sanda a birnin Accra na Ghana sun yi amfani da kulake da barkonon tsohuwa wajen tarwatsa wasu ɗaruruwan jama'ar magoya bayan 'yan adawa da suka yi zanga-zanga a kusa da ginin hukumar zaɓe. 'Yan adawa dai sun yi gangamin ne domin nuna ƙin amincewa da sakamakon zaɓen da hukumar ta bayyana, wanda ta tabbatar da cewa Nana Akufo-Addo shi ne ya lashe zaɓen shugaban ƙasar Ghana da aka gudanar a ranar 9 ga watan Disamba da kashi 51 da 59 a gaban ɗan takarar jam'iyyar adawa John Mahama da ke shi kuma da kashi 47 da 36. Jami'an tsaron na Ghana sun kama da yawa daga cikin shugabannin adawar da suka jagoranci wannan gangami. Yanzu kuma za ku ji yadda kallon fina-finan Indiya ke ɗaukewa mata hankali musamman a Najeriya. Wannan muƙala ce ta musamman daga bakuwar mako ta BBC Hausa, Aisha Ya'u Kura, marubuciya, kuma tana karanta lissafi a jami'ar jihar Kaduna, tana da aure da 'ya'ya uku. Kallace-kallacen shiri mai dogon zango na Indiya ya zama ruwan dare a faɗin duniya. Soyayyarsu ta yi tasiri a zukatan manya da yara da mata da wasu mazan a Afirka. Ya kuma ƙetaro Najeriya har ya zarto arewacin ƙasar, wanda har hakan ya dakushe tasirin kallon fina-finan Hausa. Da fari wata tasha mai suna MBC Bollywood ita ce tashar da ta fi kawo shirye-shiryen fina-finan Indiya da ake cewa series da harshen Turanci. Zuwan Zee World ne kuma sai ya soma dakushe kallon tashar.
Saboda da yawa an fi fahimtar yaren Turanci akan Larabci a wannan lokaci. Ganin karɓuwar waɗannan fina-finai ya sanya wasu tashoshi na Arewa fara fassara su da harshen Hausa domin samarwa Hausawa sauƙin fahimtar abin da ake yi kuma ake faɗi a cikin shirin. Kowane abu na duniya akwai alkhairin da ke cikin shi, haka zalika akwai illolinsa. Zan iya cewa illolin waɗannan fina-finai suke yi mana a arewacin Najeriya ya fi alkhairansu yawa. Mu kawo Zee World a farkon fari. A yanzu ana fara shirye-shiryen Zee World ne tun daga ƙarfe 3 na rana har ƙarfe 11 na dare. Da yawa, ban ce duka ba, akwai matan da ba sa barin gaban talabijin ɗinsu har sai ƙarfe 11, musamman idan an bar wutar lantarki ko da da halin tayar da inji yayin da ake ɗauke wuta. Wasu kuma an kaga sun ɗauke idanunsu daga gaban talabijin, to an tafi talla ne, shine za su tashi a gurguje su je su yi abin da za su yi kafin a dawo, ciki har da gaida Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya halicce mu kuma ya ba mu aron rai da lafiyar da muke kallon da shi. Wasu matan ko girki ba za su ɗora ba, wasu kuma su manta sun ɗora har sai ƙaurin abinci ya addabi hancinsu. Komai za su yi a ɗan tsofin mintunan talla za su je su yi shi da sauri domin kar kallon ya wuce su ko da na daƙiƙa ɗaya ne. Wasu kuma ba za su ɗora girkin ba, sun gwammaci su kwanta su yi ta kallo har mijin nasu ya dawo, a gaggauce su dafa masa indomi tare da yin ƙaryar ba su jin daɗin jikinsu. Abu mafi muni a cikin illar shi shine daga wannan ƙarfe 11 da suka koma kallon shirye-shiryen za su fara maimaici, saboda wanda bai samu damar kallo ba ya kalla. Wasu na iya fara maimaicin tun daga ƙarfe 12 na dare har asuba sannan su kwanta. Sannan a daren ranar Juma'a tun daga 12 na dare za su fara maimaicin shirin satin, in ya wuce ka za su haɗe maka shi ka kalle su baki ɗaya. A daren da ya kamata mu miƙa wuya ga Allah, a wannan daren muke miƙawa fina-finan nan idanuwanmu da ruhinmu da gangar jikinmu wajen kallon waninsu. Hausawa na cewa dai aikin da babu lada a bar shi a jingine shi shine ya fi. Allah Ubangiji ya ci gaba da kare mu da kariyarsa ya kuma dawo da mu hankulanmu gaba ɗaya daidai. ‘Yan uwa, bari mu matsa zuwa dandalinmu na nishaɗi inda yau ma muke ɗauke da labari mai ƙayatarwa, sai ku biyo mu. Labarinmu na yau shine wani kare ne ya je gidan wani malami domin a bashi laƙani. Ya ce wa malam, "Ina so a bani asirin yadda zan kama muzuru cikin sauƙi na cinye shi ba tare da na sha wata wahala ba." Malam ya ce masa, to ya saurare shi. Suna nan zaune sai ga kura ita ma ta zo zauren malam ta zauna a tata da tata lalurar. Kafin malam ya saurare ta sai ya waiwayi kare ya ce mishi, "Mecece matsalarka? Sake bayyana min na ji." Shi kuwa kare da ya ga kura sai ya ce, "Allah ya gafarta malam, yanzu laƙanin yadda zan koma gida lafiya nake so."
No, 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 no.
Ta yan uwa, da fatan kun nishaɗantu da wannan labari namu. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu wanda muke kawo muku labaran duniya